A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A ƴan uwa masu girma, muna gaisuwa ga ɗaukacin al'umman da suke bibiyan mu akan wannan shirye-shirye da ake a gidan wannan TV mai albarka, wanda gidan TV ne na kowa da kowa. Muna ma kowa fatan alheri, muna ma kowa barka da wannan lokaci. Allah sada mu da rahamar da take cikin wannan rana da wannan lokaci. To insha Allah, kamar yadda muka yi alƙawali wa ƴan uwa cewa za a kawo muku shiri kai tsaye tare da babban babban baƙon mu Sheikh Sidi Bashir Sani, wanda zai gabatar da shiri gagarumi wanda zai taɓa zuciyoyin mutane sosan gasken gaske game da abunda ya shafi wannan wata, watan Safar, wanda Safar ya zo ma al'umman musulmi zan ce ba daɗi, saboda a wannan wata ne aka rasa jekadan Allah wanda Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu malam zai mana bayani akan wafatin ko shahadar Manzon Allah. Insha Allahu kuma muna tare da malam kai tsaye, muna ma malam barka da shigowa wannan shafi namu insha Allahu. Sannan kuma yawwa, ƴan uwa waɗanda suke bibiyan mu da sauraron mu, muna buƙatar sharing ɗin wannan program ɗin kai tsaye, ya zamanto an yi sharing ɗinsa don amfanin wasu, don mutane su san menene ya faru da Manzon rahama a wannan wata ɗin. Wata ne wanda 28 ga wannan wata abubuwa sun faru marasa daɗi a da'irar musulunci gabaki ɗaya. To insha Allahu malam zai muna bayanin menene ya faru kuma ya shahadar ma'aiki ta kasance. Muna buƙatar sharing ɗin wannan program ɗin sosai, kuma muna buƙatar liking duk masu bibiyan mu da sauraron mu. Insha Allahu zan ce malam bismillah.
A'uzu billahi minash shaiɗanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin al-fatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-athhar al-akhyar al-ma'sumin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usibna bika ya habiba qulubina, fama a'zama al-musibata bika haythu inqata'a anna al-wahyu wa haythu faqadnaka, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwa masu saurare da jagoran wannan shafi Malam Abdullahi, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yanda ɗan uwa Malam Abdullahi ya gabatar, za mu yi bayani akan shahadar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yin magana akan wafatin Manzon Allah ɗaya ne daga cikin sha'airillah. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa: wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Girmama alamomin Ubangiji yana daga zuciyar da take da taƙawa, zuciyar da take da imani, take da tsoron Allah, ita ce take taya Manzo da iyalan gidansa farin ciki a lokacin da abin farin ciki ya same su. Ita ce zuciyar da take taya Manzo da iyalan gidansa jimami da alhini a lokacin da wani abin baƙin ciki ko wani abin takaici da kaico ya same su. Babu wata masifa mafi girma, mafi jijjiga zuciya, mafi kawar da hankali da gusar da tunani a doron duniya sama da ranar da aka ce Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bar wannan duniya ɗin. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ya rayu a cikin wannan duniya tsawon shekaru 63. Ubangiji ya aiko shi zuwa ga wannan al'umma ɗin a daidai lokacin da wannan al'ummar take cikin ruɗu, take cikin ɗimuwa, take cikin walagigita, bata san gabas da yamma ba, bata da wata madafa, tana cikin ƙangin duhun zalunci da ɓarna da fasadi. Har Alƙur'ani ya ce kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna dab da faɗawa wutar jahannama, fa anqazakum minha. Allah ya zo ya tseratar da wannan al'ummar ta hanyar aiko mana da fiyayyen halitta mafi soyuwa a gare shi, Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka zuwan manzon Allah zuwa ga wannan al'ummar ba ƙaramin rahama ba ne ba, ba ƙaramin jin ƙai ba ne ba, ba ƙaramin tausayi ba ne ba. Ubangiji ma da kanshi ya faɗa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aike ka ba zuwa ga wannan duniyar face don ka zamanto rahama da jin ƙai da tausayi ga dukkanin halittu, mutane da aljanu, tsirrai da dabbobi, dukkaninsu manzon Allah rahama ne a gare shi, zuwansa rahama ne a gare su, musamman kuma mu waɗanda Ubangiji ya halicce mu domin mu yi mishi bauta, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sai Allah ya aiko wani jakadan shi mafi soyuwa a gare shi, mafi girma da daraja a gare shi, domin ya zo ya koyar da mu ya za mu yi wannan bautar, wanda yin wannan bautar daidai da yanda shi wannan jakadan Ubangijin ya koyar shi ne tsiranmu duniya da lahira, shi ne sa'adanmu duniya da lahira, shi ne dacewanmu duniya da lahira. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan kyauta da ni'ima da Ubangiji ya mana, kasancewanmu cikin al'ummar dukkanin al'ummu suna fata da burin a ce sun kasance a cikinta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mu al'ummar manzo sallallahu alaihi wa sallama mu ne al'umman da Allah ya fitar mafi alkhairi a cikin dukkanin al'ummai. Allah bai yi wata al'umma ba, kuma ba zai yi wata al'umma a nan gaba ba wacce take da isa da ƙima da daraja da mutunci da ɗaukaka a wurin Ubangiji sama da wannan al'ummar ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, wacce muka samu tabarruki ba da iyawanmu ba da wayonmu ba muka samu kanmu a cikinta. Rashin masoyi ko da baka da alaƙa da shi ta jini, to wani babban masifa ce da zuciya take yin ruruwa a cikinta, wato wuta da zafi suke ruruwa a cikin zuciya. A ce yau kana tare da wani wanda kuka taso shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, ta Allah ta kasance, ajali ya zo mishi, ya yi mutuwa ta ɗabi'a ko rashin lafiya ko wani ajali daga cikin hanyoyin ajali ya zo mishi, za ka ji zuciyar wannan masoyin tana tafarfasa, tana shiga cikin ƙunci da damuwa. Ballantana kuma a ce wannan masoyin kuma bayan soyayya akwai kuma alaƙa ta nasaba ta jini. Mai hankali ya duba yau a ce ɗanka ko ‘yarka ko ɗanki ko ‘yarki ko matarka ko mijinki ko mahaifiya ko mahaifi ko wa ko ƙani shaƙiƙi, a ce ya bar wannan duniyar, fiɗira ce ta ɗan adam, zai ji babu daɗi, zai zubar da hawaye, zai yi takaici, zai zauna zaman alhini da zaman makoki kamar yadda muke faɗa a Hausance. To ballantana kuma shugaba, jagora, abun koyi. Duk wani abu da muke tunƙaho da shi a wannan rayuwar, manzon Allah ne ya zo mana da shi. Duk wata burga da muke yi, da bazarsa muke rawa. Duk wata tumbatsa da wannan al'ummar take ganin ta yi, na farkonsu da na tsakiyarsu da na yanzunsu da waɗanda za su zo nan gaba, dukkaninsu albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ba don shi ba da wannan al'ummar bata samu samuwarta ba, ba don shi ba da wannan al'ummar bata samu darajar da take tunƙaho da ita ba, cewa ta fifita akan dukkanin al'ummai ba. Shi haske ne, haka Ubangiji ya kira shi, sirajan munira.
Shi mai albishir ne, mai gargaɗi ne, bashiran wa nazira. Manzon Allah ya zo ya mana albishir, mu bi Allah za mu shiga dacewa ta shiga aljanna, mu bar saɓa wa Ubangiji za mu tsira mu kuɓuta daga azabarsa da raɗaɗin wutar jahannama. Ubangiji ya aiko shi kamar yadda yake faɗa ya fitar da mu daga duhu zuwa ga haske, liyukhrijakum minaz zulumati ilan nuri. Hadafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna cikin duhu na ɓata ya maida mu cikin haske na shiriya, muna cikin duhu na fasadi da ɓarna ya maida mu cikin haske na adalci, muna cikin duhu na ƙasƙanci ya maida mu cikin haske na ɗaukaka da isa, muna cikin duhu na talauci ya maida mu cikin haske na arziki da wadata.
Na'am.
Dukkan wata kamala manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ne ya zo ya ɗora mu akan tafarkinta kuma ya sa mu akan hanyar da za mu samu cikar wannan kamala ɗin. Ba don shi ba da yanzu ƙila muna nan muna yawo tsirara, ba don shi ba da yanzu muna nan muna yaƙe-yaƙe da junanmu, wannan ya kashe wannan, mai ƙarfi shi ke da iko. Ba don shi ba da yanzu wannan al'ummar mata da yara ba su da ƙima da mutunci da isa. Ba don shi ba da ƙarami bai san mutuncin babba ba, ba don shi ba da dattijo babba bai san ya tausaya wa na ƙasa da shi ba, ba don shi ba da talakawa ba su san girma da mutuncin shuwagabanni ba, ba don shi ba da shuwagabanni ba su san me yake nauyin da ke kansu na tausayawa da luɗɗafawa ga waɗanda suke shugabanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ne fitila, shi ne hasken da ya zo ya haska mu, ya tsaftace mu daga dukkanin datti da najasa na shirka, ya maida mu tauhidi, ya tsaftace mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ne ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, siraɗal mustaƙim, wanda muke samun kwanciyar hankali a duniya kuma muke da kyakkyawan yaƙinin samun dacewa a ranar gobe alƙiyama. Isa da matsayi na wannan manzon namu sallallahu alaihi wa sallama ta kai shi ne makarinmu daga azabar Ubangiji. Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa wa ma kana mu'azzibahum wa anta fihim. Wannan al'umma ya Rasulullahi ko me za su yi su je su yi, amma albarkacinka in dai kana cikinsu ba za mu azabtar da su ba. Babu wani irin nau'in laifi da wannan al'ummar yau ba ta yi wanda ta cancanci a halakar da ita, amma Ubangiji albarkacin manzo ya ɗaga mana ƙafa. Laifuffuka kashi-kashi waɗanda al'ummun baya rabin-rabinsu suka yi, Ubangiji ya halaka su cikin gaggawa, amma al'ummar manzo Allah ya yi mishi alƙawari ya ce ba za mu azabtar da su matuƙar kana cikinsu. Wannan al'ummar azabar mu Allah ya akkara mana, ya jinkirta mana ita har zuwa ranar alƙiyama. Albarkacin wa? Albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Mai kwaɗayi ne manzon Allah akan ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Dangane da mu'minai aka same shi mai tausayi ne, mai jin ƙai. Wannan manzon ne duk wata masifa in ta zo yake kare mu. Hatta a lahiran bai bar mu ba. Maganarsa koyaushe shi ne ummati ummati. Duk wani matsayi da Allah zai bashi in ya tambaye shi me kake so, ya ce ya Ubangiji al'ummata farko. Wannan al'umma ita ce a zuciyar manzon Allah, shiriyarta ita ce babban hadafinsa. Don wannan aka turo shi, don wannan ya zo ya yi shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Don wannan al'ummar ya je Badar, ya je Uhudu, ya yi Hunaini, ya yi Khaibara. Don wannan al'ummar ne aka azabtar da shi, aka ce mishi mahaukaci, aka ce mishi mai duba, aka ce mishi mawaƙi, aka ce mishi mai sihiri. Don wannan al'ummar ne aka sa mishi takunkumin ba siye ba siyarwa. Don wannan al'ummar ne babu irin baƙaƙen maganganun da ba a gaya mishi ba, amma duk manzon Allah saboda mu ya ɗauke ya yi tahammulin su, saboda yana son shiryar mu. Manzon Allah ne zai je wa'azi, wa'azi Isar da saƙon Ubangiji a cikin wannan al'ummar, su ɗauki duwatsu su jajjefe shi, jini daga kanshi mai alfarma ya riƙa kwaranya a fuskar shi. Amma idan mala'iku suka zo suna cewa ya Rasulullahi kai mana izini mu ladabtar da su, ko aljanu suka zo suka ce ya Rasulullahi kai mana izini, sai ya musu addu'a. Ya ɗaga hannunsa ya kalli al'ummar da ta jefe shi, al'ummar da ta zubar masa da jini, ya ce Allahumma ihdi qaumi fa innahum qaumun la ya'lamun. Ya ce Allah ka shiryar da wannan al'ummar tawa, su mutane ne waɗanda ba su sani ba, rashin sani ne, ba su san ni wane ne ba. Irin wannan karamcin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk yayi wa wannan al'ummar yayi tahammulin su saboda shi, sai da ta kai irin cutarwar da wannan manzon namu ya samu kuma daga wannan al'ummar, da kanshi yake cewa ma uziya nabiyyan mislu ma uzitu, ba a taɓa cutar da wani annabi ba kamar yadda ni aka cutar da ni.
Na'am.
Cutarwa daga kafirai, cutarwa ta cikin gida munafukan musulmi, cutarwa ta kowane janibi, an cutar da wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma me yayi? Haƙuri yayi, ya jure, yayi mana addu'a, ya kuma isar da wannan saƙon, sai da ta kai ƙololuwar da a ranar Gadir yana tambayar al'ummar nan hal ballagtu, shin na isar muku? Suka ce bala ya Rasulullah, suka yi shaida. Sannan ya ce Allahumma ishhad, Allah ka shaida. Manzon Allah ya gama nashi, ya isar da saƙo, ya cika wannan addinin, babu wani abu da manzon Allah bai mana ba wanda muke da buƙatar shi wannan al'umma ɗin, babu shi. Babu irin gatan da ba mu samu ba ta albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu irin kariyar da ba mu samu ba albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wannan mutum da yake da ƙima da daraja a wurin Ubangiji da wurin annabawan Allah da manzannin Allah, a wurin mala'ikun Allah muƙarrabin, a wurin auliya'ullah mukhlisai, da irin hidimar da ɗawainiyar da yayi da wannan al'ummar, rashinsa a cikin wannan al'ummar, ranar da ya bar wannan al'ummar rana ce da babu ranar da ta kai ta musifa da tashin hankali. Domin rana ce da za ka iya cewa an ɗauke haske, wannan hasken da Ubangiji ya ce sirajan munira ya kawo mana, to yau Ubangiji ya ɗauke sirajan munira, wannan hasken mai haskawa Ubangiji ya ɗauke shi. Wannan ranar da Ubangiji ya ce wannan manzon bashiran naziran ne, yau an ɗauke shi. Wannan manzon da aka ce zai fitar da mu daga duhu zuwa haske, yau an ɗauke shi. Wanda yayi tahammulin duk wa'innan wahalhalun da su'ubat da takurawa da musgunawa da cutarwa iri-iri, nau'i-nau'i, kala-kala, ta ɓangarori mabambanta, duka ya jure saboda mu. Lallai kam ga wanda yake zuciyar shi lafiyarsa ƙalau, ga wanda yake hankalinsa salimi ne, ga wanda yake kan fiɗirar shi ta ‘yan uwantaka, ‘yan adamtaka, to lallai zai yi takaici, zai yi jimami, bal zai yi kuka ya zub da hawaye na rasuwa da babban masoyi. Duk wani wanda kake jin yana son ka, har za ka iya mishi kuka ka zubar mishi da hawaye dan ka rasa shi, wallahi bai kai manzon Allah ba. Babu wani wanda yake son ka irin son da manzon Allah yake mana wannan al'ummar, babu shi. Kai yanda kake son kanka da kanka, manzon Allah ya fi ka son kanka da kanka.
Sosai sosai. Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka zubar da hawaye da kuka da jimami da raya irin wannan ranakun da wannan babban masifar ta zo wa duniya, to al'amari ne wanda yake yana da matuƙar mahimmanci. Waɗansu karan kaɗa miya a al'umma, waɗansu waɗanda la mahalla lahum fil i'rab, waɗansu waɗanda ba kowan komai ba, yau saboda wata ‘yar gudunmawa da suka yi wa duniya, in sun mutu za ka ga an ce an ba da hutun kwana 2, kwana 3. Za a tashi a ce yau a tashi minti 1 a yi shiru a girmama su. Za a ce yau an sa sunansu a wuri kaza, an yi kaza, an girmama su. Yau za a ce an yi kaza, duka saboda an rasa waɗansu mutane waɗanda ba kowa ba ne ba, ba su kai ma ka kwatanta su da manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ina ga wanda ya kawo maka shiriya, ina ga wanda ya kawo maka aljanna, ina ga wanda ya kuɓutar da kai daga wuta, ina ga wanda ya kuɓutar da kai daga bauta da ƙasƙanci da zilla.
Na'am.
Shi yanzu bai cancanci ka zauna kai mishi zaman makoki, Ka zubar mishi da hawaye akan wannan musibar ta rashin shi da kai ba. Lallai kam wannan al'amari ne mai girman gaske. Musibar rashin manzo sallallahu alaihi wa sallama ta girmi kowace irin musiba, kowace irin musiba. Babu wata musiba da za ka kwatanta ta da rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'umma ɗin. Musibar manzon Allah ta girmi musibar Amirul Mu'minina. Mun rasa Amirul Mu'minina, yana masallaci yana sallah yana sujjada aka sare shi. Amma musibar manzon Allah ta girmi wannan musibar. Mun rasa Fatimatu Zahra wanda sababin shahadarta ta kai har ɗan da ke cikinta sai da ta yi ɓarin shi. Amma musibar manzon Allah ta girmi musibar Sayyida Zahra alaihi salam. Mun rasa Hassan al-Mustapha da aka bashi guba ya sha ya bar wannan duniyar. Balarabe ne, amma malaman tarihi sun ce sai da ta kai ƙarfi da zafin wannan gubar ta maida kalar fatar shi daga ja ta koma kore.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Musibar manzon Allah ta girmi wannan musibar. Ballantana kuma musibar Abi Abdullahi Hussein, a'zamul musiba, a'zamul masa'ib, wanda aka yi wa kisan gilla, kisan rashin mutunci, kisan ƙeta. Duk wannan musifar da al'umma suke ji muna faɗa ta Abi Abdullahi Hussein, wallahi musibar rashin manzon Allah da ranar wafatinsa ta girmi musibar al-Imam Hussein alaihi salam nesa ba kusa ba. Domin duka waɗannan abubuwan tushensu da maɓuɓɓugarsu shine wannan jigon, wannan tirkar, wannan dirkar da kowa ya dogara da ita, ya kwankwaɗa daga gare ta, shine masdarul asli, asalin tushe kenan, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba abu ne mai mahimmanci mu ɓata lokaci yaushe ya yi wafati ba ranar. Malamai sun kasu kashi biyu, wasu sun ce 12 ga watan Rabiul Awwal, musamman a cikin malaman ‘yan uwa Ahlus sunna. Wasu suka ce 1 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce 2 ga wata, wasu suka ce 7, wasu suka ce 13, wasu suka ce 9. Ikhtilafat a cikin waɗanda suka tafi akan Rabiul Awwal ya bar duniya, su ma sun sassaɓa. Amma ruwaya mafi shahara mu da ta zo daga ɓangaren imamanmu Ahlul Baiti alaihimus salam shine wannan manzon sallallahu alaihi wa sallama ya bar wannan duniyar ranar 28 ga watan Safar. Hijirar manzon Allah tana shekara 11. Ita ce ruwaya da ta tabbata mu a wajenmu. Da haka wannan 28 ga watan Safar ɗin ita ce ranar da wannan musibar ta samu wannan al'umma ɗin. Bal ba kurun ta samu wannan al'umma, ta samu wannan duniyar, domin musibar rashin manzon Allah ba kurun al'ummar shi ta shafa ba, a'a, dukkan alam. Yanda ya zamanto shi rahama ne ga alamina, to haka nan musibar rashin shi ma kuma musiba ce ga dukkanin alamina. Mutum da aljan, mala'iku da rauhanai, dabbai da tsirrai, ballantana kuma mutane. Musiba ce da ta shafi kowace irin halitta da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce ta, in dai halitta ce, to musibar manzon Allah, rasuwarsa da wafatinsa da shahadar da ya samu, musiba ce da ta shafe shi. Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin suratu Ali Imran aya ta 144 yana cewa: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha bihi shay'a falan yadurrallaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa shi fa manzo sallallahu alaihi wa sallama manzo ne daga cikin manzanni, kuma wasu manzannin sun gabace shi, sun zo sun tafi. Allah ya yi Adamu, ya yi Nuhu, ya yi Ibrahimu, ya yi Musa, ya yi Isa, ya yi Ayuba, ya yi Hudu, ya yi Salihu, ga su nan da yawa, su Yusufa, su Yakuba. Allah ya yi annabawa birjik, shi kaɗai ya san adadinsu. Akwai wanda Allah ya ba da labarinsu, akwai waɗanda Allah bai ba da labarinsu. Sai Ubangiji yake cewa afa in mata, shin wannan manzon idan ya mutu, ya rasu, ya yi wafati, au qutila, ko aka kashe shi, in ka fassara au da ma'anar aɗafin Ko duk da a larabci tana ɗaukan ma'anan bal. Afa in mata, shin in ya mutu, au qutila, ya'ani bal qutila, kai aka ma kashe shi. Wato au daga cikin ma'anoninta a larabci tana ɗaukan bal. Dan haka wasu malaman suka fassara wannan auren suka ce afa in mata au qutila, ma'ana afa in mata bal qutila, shin in ya mutu kai aka ma kashe shi. Ko kuma ka ɗauke shi da ma'anar farko, afa in mata au qutila, in ya mutu yayi wafati ko aka kashe shi, duka ma'anar za ta tafi guda ɗaya.
Na'am.
Wato manzon Allah zai iya yin mutuwa, mutuwa ta al'ada ta ɗabi'a, sannan kuma za a iya kashe shi, domin an kashe annabawa kafin shi. Wa qatlihumul anbiya, haka Ubangiji ya faɗa akan Bani Isra'ila, sun karkashe annabawan Allah. Dan haka kashe annabi ko manzo ba wani abu ba ne ba baƙo a cikin wannan al'umma ɗin. Bal annabi manzon da ya zo ya yi bisharar shi ta ƙarshe, Nabiyullahi Isa, an yi yunƙurin kashe shi ne Allah ta'ala ya ɗauke shi da nassin Alƙur'ani. Wa ma qataluhu.
Kenan Na'am, akramakallah, haka na nuna cewa Allah yana nuna ma al'umma cewa ko da an kashe manzo ga ya zamanto abu sabo ga wannan al'umma ɗin. An kashe manzanni bayansa.
Eh, ba wani kada ku ɗauke shi wani baƙon abu ku ce a ƙila wasu ce to in har manzon Allah ne me yasa Allah bai bashi kariya ba ya bari aka kashe shi? A'a, akwai annabawa da manzannin sun gabace shi, shi ma su ma Allah ya bari an kashe su. Wato annabi ko manzo zai iya yin mutuwa ta ɗabi'a kuma za a iya kashe shi. Haka ma wannan manzon namu, domin ya gabata sunnar kashe annabawa ta gabace shi, an karkashe annabawa daban-daban, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, duka kashe su aka yi, annabawan Allah ne. Banda annabawan da ba mu san su ba, waɗanda an a cikin wasu ruwayoyi ɗin Bani Isra'ila sun kai a rana guda za su iya yanka annabawa 70 a rana guda. Da haka manzon Allah shi ma za a iya kashe shi. Wato ba wani abu ne mustahili ba wanda ba zai yiwu ba, abu ne wanda dama yana yiwuwa, bal ya ma faffaru a baya.
Akramakallah, haka yana nuna kenan al'ummar da suka yi imani da manzannin su ne dama ke kashe su. Ko
Al'ummar da suka yi, al'ummar da aka aiko musu da wannan manzon su ne suke biyo dare kuma su kashe wannan manzon.
Su ne.
Annabi Zakariya mutanen suka kashe shi, Annabi Yahaya mutanen suka kashe shi, Annabi Isa mutanensa ne suka yi yunƙurin kashe shi. Allah ta'ala ya ɗauke shi, wanda har su a wahamominsu suna tunanin cewa sallabu sun kashe shi. So al'ummar ce take kashewa, domin a cikin al'ummar da ka zo kai wa wa'azi suka bijire, a cikinsu ne za a samu wanda za su zo su kashe ka. Da haka idan aka kashe manzon Allah ko yayi mutuwa ta ɗabi'a, Ubangiji yake tambaya ce wannan zai sa ku inqalabtum ala aqabikum, za ku bar tafarki da gwadaban da ya ɗora ku akan shi. Allah ya ce to ku sani, wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya baya ya bar tafarki da gwadaban na gaskiya da manzon ya zo ya ɗora ku akan shi, falan yadurrallaha shay'a, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba. Dama amfanin naka ne a duniya, amfanin naka ne a lahira, ba abin da Ubangiji zai amfana da shi. Sannan kuma wa sayajzillahu shakirin, amma waɗanda suka yi godiya suka ce alhamdulillahi manzon Allah nan mun rasa shi, amma tafarkin da ya bar mu za mu ɗoru a kan shi, mu tabbata a kan shi, muna godiya da Ubangiji da ya mana wannan ni'imar ta aiko wannan manzon ya fitar da mu daga duhun shirka zuwa hasken tauhidi. Allah ya ce to da sannu zan saka musu sakamako duniya da lahira. Allah zai saka wa shakirina, masu godiya. Me muke so mu fitar daga wannan ayar? Abubuwa guda biyu. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zai iya yin mutuwa ta ɗabi'a kuma za a iya kashe shi. Kamar yadda wasu daga cikin annabawa da manzannin Allah wasu sun yi mutuwa ta ɗabi'a, waɗansu kuma an kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama barin gwadaben shi bayan ya mutu a wajen wannan al'ummar ba zai cutar da Allah da komai ba, bal waɗanda suka bar tafarkin nasa Su ne za su cutu, amma Ubangiji ba shi da cutuwa a cikin wannan al'amarin nasu. Wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maganganu sun rabu guda biyu. Kafin in zo in faɗi maganganun cewa manzon Allah mata mitatul ɗabi'iyya am qutil, shin manzon Allah ya yi mutuwa ne ta ɗabi'a ko kuwa shi ma kashe shi aka yi?
Na'am.
Manzon nan sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya sha wahalhalun nan, ya yi komai saboda mu, tausayinsa da jin ƙanshi ta kai lokacin da yana kan gadon mutuwa, yana shimfiɗar mutuwa, wannan al'ummar tana ransa. Al'umma kar su manta, kafin wannan ranar da manzon Allah zai bar duniya, kafin manzon Allah ya kwanta rashin lafiyar daga ita bai tashi ba, an je Gadir bayan hajjin bankwana sun zo Gadir, Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Manzo Allah yake cewa hal ballagtum, na isar muku? Suka ce bala ya Rasulullah. Yake cewa Allahumma ishhad, Allah ka shaida. Ba wani abu da manzo Allah ya rage mana, manzo Allah ya cika sako. Amma bayan wannan gashi yana shimfiɗar bankwana, tausayin shi da jin ƙan shi, ra'ufun bil mu'minina harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, haka Allah Ubangiji ya siffanta shi. Wannan al'ummar tana ransa, har yanzu yana jin kamar akwai wani takasiri, har yanzu yana tausaya wa wannan al'ummar, yana tausaya mana. Yana kan shimfiɗar mutuwa wani babban al'amari ya faru. Wani babban al'amari ne? Shine shi da kanshi ya ce a kawo mishi abin rubutu. Domin me? Domin ya yi rubutun da na'am.
Na'am, Kaman zazzaɓin na ma'aiki ya fara daga wani lokaci zuwa wani lokaci?
Akwai saɓanin ruwayoyi, wasu sun ce ya yi kwana 12 a kwance, wata ruwaya sun ce ya yi kwana 13 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana halin rashin lafiya. Amma ranar da
To haka ya na'am, haka ya nuna kenan lokacin da ya dawo daga Gadir kenan.
Eh, bayan dawowarsa daga Gadir dama, Zulhijja, Muharram, manzo Allah lafiyar shi ƙalau. Cikin me? A cikin safar rashin lafiyar da ta kwantar da manzo Allah ta zama ajalinsa ta same shi, wanda ya yi wafati 28 ga wata. So bayan dawowarsa daga Gadir ne, domin Gadir ya faru ne a watan Zulhijja. Muna kusan wata ɗaya da kusan rabi kafin rasuwar me? Kafin rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan mutum ya lissafa daga 18 ga watan Zulhijja zuwa 28 ga watan Safar. Akwai wasu abubuwa waɗanda suka faru waɗanda tarihi ba zai manta da su ba a wafatin manzon Allah. Yanda za ka gane irin musibar da ta faru a cikin wannan, sai da ta kai sahabin manzon Allah Abdullahi bin Abbas yana kuka yana kiran wannan ranar da ranar musifa.
Subhanallahi.
Raziyat yawmul khamis. Haka Abdullahi bin Abbas yake kiranta. Yace musibar ranar Alhamis. Wace irin musiba ce wannan? Yace musibar manzon Allah yana shimfiɗar mutuwa, yana shimfiɗar gadon mutuwa, ya ce a kawo mishi abin rubutu yayi rubutu ga wannan al'ummar, rubutun da idan yayi ya ce ba za ta taɓa ɓata ba har abada.
Na'am.
Ka kalli tausayawar da manzon Allah yake wannan al'ummar. Banda duk wa'incan wahalhalun da yayi, an kore shi daga garinsu, an cire mishi haƙorinsa, an wulaƙanta shi, an tozarta, an yi babu abin da ba a mishi ba na cin mutunci, an yi kaza, an azabtar da shi. Komai duk ya cinye, ya shanye, ya haɗiye, ya daure don wannan al'ummar. Yayi yaƙe-yaƙe, yayi wa'azi safe da rana, an gaya mishi baƙaƙen maganganu. Duka manzon Allah yayi tahammulin wannan saboda shiryar wannan al'ummar. Amma ta kai gashi a gadon rasuwa, a shimfiɗar mutuwa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan al'ummar ce a ransa, sallallahu alaihi wa sallam. Waye zai maka irin wannan soyayyar? Duk Yanda wani mutum yake son ka, lokacin da ya shiga cikin ƙunci za ka ga shi ma ta kansa yake. Amma banda manzon Allah. Akwai soyayya da ta kai ‘ya da mahaifiya da ɗa, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko mata da miji? Yawma yafirrul mar'u min akhi, ranar da ɗan uwa zai guje wa ɗan uwansa ranar alƙiyama. Wa ummihi wa abi, mahaifiya da ɗa da mahaifi za su guje ka. Wa sahibatihi wa bani, mata da ‘ya'ya duka za su guje ka. A irin wannan ranar da manyan masoyanka a duniya da babu sama da su, mata, mahaifi, ɗa, mahaifiya, a ranar duka gudunka suke, ta kansu suke, ba sa yin ta kai. Amma manzon Allah yana tashi abin da zai fara nema shine kai, ya Ubangiji, ummati ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a kawo mashi abin rubutu, rubutun da idan ya yi wannan al'ummar ba za ta ɓata ba. Amma aka samu saɓani, wasu suka ce a kawo, wasu suka ce kar a kawo, rubutun da har yau manzon Allah har ya bar duniya ba a yi shi. Bal ba wannan ke da takaici ba da ƙona rai, irin ta'amulin da su waɗanda suke wurin suka yi da shi. Manzon da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon da wa innaka la'ala khulqin azim. Manzon da yake da matsayi da darajojin da la ta'uddu wa la tuhsa, ba za ka iya ambaton su ba. Komai nashi daga Ubangiji ne. Yayi umarni, amma yau wannan al'ummar ce take ta'amuli da shi ta'amulin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta'amulin mahaukaci. Wai manzon Allah suke kallo, wannan al'umma take kallon manzo yana kan gadon shimfiɗa, duk abin da ya wannan al'umma, amma tana kallon shi cewa wai magagin mutuwa ke damun shi.
Subhanallahi, subhanallahi.
Galabahul waja'u
Inna lillahi wa inna
innahu yahjur. Kalmomin wannan al'umma kenan ga wannan manzon da ya sha wannan wahalhalun saboda mu. Ciwo ne ya ruɗe shi, magagin mutuwa yake. Yahjur magagi, kana sumbatu, wato baka san abin da kake faɗa ba. Shine wannan al'umma yau take suranta, take jingina wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana shimfiɗar mutuwa. Irin ta'amulin da aka yi da shi kenan. Da wannan takaicin manzon Allah ya bar duniya. Duk abin da ya yi wannan al'ummar, yau gashi wannan al'ummar ita ce mai ga tasarrufin take shi, wai kallon wanda yake magagi sumbatu take mishi. Manzon Allah ya cancanci wannan?
Subhanallahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta kai sai da manzon Allah yake ce musu qumu anni. Wannan ruwayan da nake karanta tana nan a cikin Bukhari, tana nan a cikin Muslim, shahararriyar magana ce da ba ta buƙatar, ba ta da gubar, ba ta buƙatar a ta karanto littafi kaza da kaza. Ɗaliban ilimi sun sani, Bukhari da Muslim duka sun rawaito. Bukhari ya ce faƙala rajulun hasbuna kitaballah. Muslim ya ce faƙala Umaru hasbuna kitaballah. Waye rajulun? Muslim ya fassara mana. Dan haka ba wata baƙuwar magana bace ba, amma kalli manzon Allah, kuma sahabi ne da kanshi Abdullahi bin Abbas, da uban manzon Allah yake mishi addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, shine yake kuka yake zubda hawaye akan raziyatu yawmul khamis. Wannan al'umma irin ta'amulin da za ta yi shi ta kai manzon Allah ce qumu anni, ku tashi ku bani waje, ku fita. Manzon Allah ya kore su. Saboda me? Sun ɗaga sautin su suna hayaniyan a kawo kada a kawo. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi an tahbida a'malukum wa antum la tash'urun. Ku ɗaga muryan ku kurin a gaban manzon Allah, Ubangiji ya ce sai Allah ya ruguza aikin ku, ku ba ku sani ba. Manzon Allah kimar shi a wurin mu inji Ubangiji tafi komai. Sai mu lalata ayyukan naku da kuke takama da su, kuna can kuna shirme. Dan haka aka hana manzon Allah ya baro wannan al'ummar me wannan abin da ya ce lan yadillu ba, cewa ba za ta ɓata ba bayan shi har abada. A dai wannan rashin lafiyar ne kafin raziyatu yawmul khamis, Wata ƙadiyar ita ma mai ban takaici ta faru. Bukhari ya rawaito ta a cikin Kitabul Magazi, babu maradun Nabi, hadisi na 4458. Muslim ya kawo ta a cikin hadisi na 2213. Musnad Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbali shi ma ya kawo ta hadisi na 24,870. Mai ruwaya take cewa Ummul Mu'minina Aisha, ina so al'umma su ji wannan da kyau. Ummul Mu'minina Aisha da wasu daga ciki wannan al'umma ɗin wayanda suke tare da manzon Allah a lokacin da zai bar duniya. Ya kamata in karanta ta Bukhari, in karanta ta Muslim. Yake cewa haddasna Ali, haddasna Yahya an Sufyan an Musa bin Abi Aisha an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba wa zada qalat Aisha, Ummul Mu'minin Aisha tace ladudnahu fi maradihi, tace mun yi masa ɗure, wato ka san mara lafiya an bashi lafiya ba zai sha magani sai dai a buɗe bakin shi a ɗura masa. Tace ladadnahu fi maradihi, mun ɗura mishi magani a sanda bashi da lafiya.
Akram
Faja'ala yashiru na'am.
Sun masa ɗure, annabi aka ma ɗure.
Manzon Allah katimul anbiya'i imamul mursalina sayyidul insu wal jinni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine nan Ummul mu'minin take faɗa da bakinta, Ummul mu'minin Aisha take cewa ladadnahu fi maradi, mun ɗura masa magani a rashin lafiyarsa.
Su na'am.
Ba wannan ba ne ba magana. Faja'ala yushiru ilaina, ya kasance kuma yanai mana ishara, yanai mana nuni, Allah taludduni, cewa kada ɗura min maganin. Da kanta take kira take cewa ya nuna mana cewa kada mu ɗura mishi maganin, amma tace muka ɗura mishi. Da ya nuna musu cewa, da ya nuna musu ya ce kada su ɗora.
Malam, sun guje ma umarnin manzon Allah farko kenan.
Da ai da iya ma nan aka tsaya to da da sauƙi, Malam Abdullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da da sauƙi. Sai ta ce faƙulna, sai muka ce karahiyatul maridi liddawa, a kai ku rabu da shi, kurin mara lafiya, ɗabi'an mara lafiya ce da baya son magani. Can ba wani Khalifa Umar ya ce hasbuna kitaballah galabahul waja innahu yahjar, littafi ya Allah ya ishe mu, ciwo ne ya tsanance shi yana cikin sumbatu, ku rabu da shi.
Annabi ake cewa a rabu da
Ita kuma nan Ummul Mu'minin Aisha tana cewa mun ɗura mishi ne saboda muna mu'amala da shi, wato mafhumin maganarta, muna mu'amala da shi mara lafiya ne kaman kowa, shi ma baya son magani, shi yasa muka duk da ya ce kada a ɗora mishi muka ɗora mishi.
Ha'a, manzon Allah.
Wato ina so al'umma su kalli yanda al'umma a wannan lokaci take ta'amuli, take kallon wannan fiyayyen halitta. Yau manzon Allah ne da maganarsa, ba maganar shi ba, ƙifta idon shi ma wahayi ne na Ubangiji. Baya ƙifta sai Allah ya ce ya ƙifta. Motsinsa ballantana furucin shi, shine da kanta tace ya mana isharan kada mu ɗura mishi, ya ce amma mun ɗura mishi saboda me? Ai mutum ne kaman kowa, mara lafiya dama mun san cewa baya son magani, shi yasa muka ɗora mishi.
Tun da akramakallah afwan, kaman yadda Abdullahi Gwandu na ga ya rubuta cikin littafinsa, in zan tuno, ko Masahilul Insan ne ko wani dai makamancin shi, ya yi bayanin yadda za ka ta'ammuli da mara lafiya. Duk ya kawo su.
To ai Malam Abdullahi, ba manzon Allah ba, yau ko mahaifiyarka ce dattijuwa ka zo za ka ba ta magani ta nuna ba ta so, ya kamata ka yi ta'ammuli a ciki.
Sallallahu alaihi.
Wato sai ka bi hanyoyi, sai ka bi hanyoyi na hikima da dabara ta yanda za a bata maganin ba tare da wato ranta ya ɓaci ba.
Shi ne maganar da na tuno shi.
In ka san ƙimarta kenan amma.
Eh, haka, na'am, haka Malam Abdullahi Gwandu ya faɗa.
Amma yau manzon Allah ne al'umman nan duk abin da ya mata Gashi suna ta'amali da shi ta'amalin ordinary mutum ma bai kamata a yi wannan ta'amalin da shi ba. Ana kallon kurin wai dan ya ce kar a ɗura mishi, ƙin magani ne na mara lafiya, ɗabi'ar mara lafiya dama baya son magani, kawai aka ɗura masa. To ba wannan ba, bari ka ji daga cikin kalmomin falamma afaqa, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu ya rasulullah. Falamma afaqa, wai manzon Allah ne lokacin da hankalinsa ya dawo, wato hankalinsa gushewa yayi.
Inna lillahi wa inna Annabi yana
Nafsul kalam raziyatul kamis, wannan ya faru ne kafin raziyatul kamis.
yana hankalinsa na Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Falamma afaqa, lokacin da hankalinsa ya dawo jikinsa, ƙala, sai ya gane fa ashe maganin da ya ce kar a ɗora mishi an ɗura mishi, sai ya ce da su alam anhaakum an la an taluddani, ashe ba na hana ku kada ku bani wannan maganin ba? Ƙulna, sai suka bashi amsa, suka ce karahiyatul marid lidda, suka ce ya rasulullahi mu muna ganin kurin ai mara lafiya kaman kai mara lafiya ne dan baka son magani ne, gashi baka da lafiya. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da su to dan inda za a gane ran shi ya ɓaci, zuciyar shi ta sosu, sai ya ce la yabqa ahadun fil baiti illa lud. Ya ce to dukkaninku da kuke cikin wannan ɗakin ba wanda zai fita, wannan maganin da kuka bani kowa sai an bashi. Wa ana anzuru, kuma a gabana ina kallo. Yace illal Abbas, ya ce banda Abbas, fa innahu lam yashhadu, domin shi bai tarayya da kuma wurin bani wato wannan zai nuna maka cewa lokacin suke tirsasa sai an ba manzon Allah an ɗora shi maganin, ya san a hankalinsa yake, tunda har ya gane Abbas bai yi musharaka da su ba.
Ni manzon Allah
Mutumin da in hankalinsa gushewa yayi, mutumin da hankalinsa gushewa yayi, ya aka yi ya mayyaze da wane da wane ne suka yi musharaka wajen ɗuri mishi ɗure banda wane. Yana cikin hayyacinsa, hasha lillah, manzon Allah ya ɗaukaka da wani zafin ciwo ko wani raɗaɗi ko wani baƙin ciki wai ya sa shi hankalinsa ya gushe.
Kuma ba su Musa ba su Musa
Kalla, bai taɓa faruwa ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jingina mishi gushewar hankali da kowane irin sababi.
Malam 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 Nan muna ganin yadda muminai ke rasuwa, suna rasuwa cikin natsuwa ne, balle a ce manzon Allah.
Yace illal Abbas. Wannan ruwaya cikin Musnad bin Ahmad Hanbali da ga wannan Muslim, bari in karanta ta Muslim ita ma nafsin, duk da shi Muslim ya ɗan yanke wasu kalmomin. Muslim shi kuma ya kawo ta a cikin babu karahiyatut tadawi bil ludud. Yace sunan babun ma kenan, babin ƙin magani ta hanyar ɗure, wato mutum yana baya so a ɗura mishi magani. Haddasani Muhammad bin Hatim, haddasna Yahya bin Sa'id an Sufyan, haddathani Musa bin Abi Aisha an Ubaidillah bin Abdullah an Aisha ta qalat, tace ladadna Rasulullah fi maradi, tace mun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗure a rashin lafiyarsa. Fa ashara Allah talidduni, kuma yayi mana isharan kada mu ɗura mishi. Fa qulna, mu sai muka ce muka ɗauka karahiyatal marid liddawa, ƙin magani ne na ɗure ga mara lafiya. Falamma afaqa, lokacin da hankalinsa ya dawo jikin shi, ƙala sai ya ce la yabqa ahadun minkum illa ludda, babu wanda zai bar wurin nan daga cikin ku sai shi ma an ɗura mishi maganin nan. Yace gairul Abbas, ya ce banda Abbas, fa innahu lam yashhadukum, domin shi bai yi tarayya da ku ba. Nafsin ruwayar da Muslim ya kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama haka wannan al'umma ta ta'amuli. Wasiya ta ƙarshe da manzon Allah ya bar wannan al'ummar, wacce tun yana rashin lafiyarsa ya faɗe ta, ya faɗe ta wurare daban-daban, a mahallai mabambanta, a lokuta daban-daban. Inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballah wa itrata ahli bait. Ci na ban muku, Tirmidhi ya rawaito, Muslim ya rawaito duka. Na ban muku wannan al'ummar, na ban muku abubuwa guda biyu waɗanda idan kuka bi su har abada ba za ku ɓata ba, har abada. Ya al'ummar manzon Allah, Yau muna magana akan shahadar manzon Allah. Manzon Allah nan ya bar duniya 28, ga wasiyar da ya bar mana. Inni, a wata ruwaya yake cewa inni ukhlifukum fi ahli baiti, zan halifantar da ku dangane da ahlin baiti ɗina. Aya Alqur'ani ta faɗa mana cewa dama qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Duk wannan wahalhalun da ɗawainiyar da muka ce manzon Allah yayi da al'umma, ya ce manzon Allah ce ka gaya musu bana buƙatar komai, kurin ku so makusanta na, su ne ahlul baiti. Manzon Allah nan ga wasiyar da ya bar mana, ya ce zan bar duniya na bar muku littafin Allah da Alƙur'ani. Fa innahuma lan yaftarika, domin wa'annan abubuwan guda biyu, Alƙur'ani da ahlul baiti, ba za su taɓa rabo ba, koyaushe suna tare. Duk inda kaga Alƙur'ani to ahlul baiti suna nan, su ne suke tarjama, suke fassara na Alƙur'ani mai girma. Shin wannan al'ummar ta riƙi wannan wasiyya ta manzon Allah? Shin wannan al'ummar ya ta halifanci manzon Allah a cikin wannan ahlul baitin? Shin wannan al'ummar ta so wannan muwadda ɗin so da bi da Alƙur'ani ya ce shi ne sakamakon da manzon Allah ya mana ɗawainiya? Yanzu ɗan adam kowa yanzu al'insan ala nafsihi basira, kowa shi zai ba kanshi amsa. Ga dai yanda manzon yake, ga yanda ya zo duniyan nan, ga ɗawainiya da wahalar da ya mana, ga yanda kuma ya bar duniyan nan, ga kuma wasiyar da ya bar wannan al'umma kafin ya bar duniya. Ya muke da wannan wasiyar? Shin wannan al'ummar yau mun riƙe littafin Allah da ahlul baitin manzon Allah ne ko wasunsu muke riƙe da su? Shin su ne a gaban ko kuma mun mai da su baya? Shin muna fifita su kan kowa ko kuwa akasin haka? Shin ya ƙimarsu da matsayinsu da mutuncinsu da isarsu yake a wurinmu wannan al'umma ɗin? Shin su ne authority, su ne final say, su ne masu yanke hukunci, su ne masu zartarwa a cikin wannan al'ummar ko ko wasunsu ne? Shin fassara da tarjama da ma'anar Alƙur'ani ana karɓa daga wurinsu ne ko ko daga wajen wasunsu? Shin saƙon kakansu da ke cikin Alƙur'ani su ke bayanin shi ko ko wasu ke yin bayani a madadinsu? Sunna da Shi'a babu wanda yake inkarin wannan hadisin cewa manzon Allah da kanshi ya ce ya bar wa wannan al'ummar abu biyu, Alƙur'ani da ahlul bait ɗinsa, kuma ya haɗa su ya ce ba za su taɓa rabuwa ba, kuma ya ce wanda ya bi su har abada ba zai ɓata ba. Wannan ita ce wasiyar da manzon Allah da zai bar duniya ya bar wa wannan al'umma tun yana raye kafin ya bar duniya.
Na'am.
Ya bar wannan al'umma.
Akramakallahu, to a wannan, na'am, a wannan gaɓa ɗin ta cewa kaman ma al'umman nan wasiya guda biyu, littafin Allah da 'ya'yan gidansa. To sai ga kuma al'umman nan ta yi watsi da wannan wasiyar manzon Allah ɗin. Ta yi ko in kula, ta kama wani abu daban wanda ake ganin cewa bai ma cikin rassa ko bai cikin tushen addinin. Saboda kamar misali na cewa ya bar Alkur'ani da 'ya'yan gidansa, waɗanda zuwa yanzu kamar yadda malam ya ta tambaya ga al'umma na cewa ana bin su, ana karɓa daga gare su, ana kaza. To kusan duka zan ce al'umman nan kan a tafi, wace irin shawara ko wani irin tunatarwa za a ma al'umma akan wannan, na cewa al'umma ta dawo kan abin da yake daidai wanda
To
Na'am.
na farko dai Malam Abdullahi, al'umma kamar yadda na faɗa kowa shi zai wa kanshi alƙalanci. Shin wasiyar an riƙo da ita ko ba a yi riƙo da ita ba? Ɗaya kenan. In ya tabbata ba a yi riƙo da ita ba, me yasa? Don haka wajibi ne duk mai son samun tsira duniya da lahira, wallahi sai ya dawo ya yi riƙo da wannan wasiyar ta manzon Allah. Saɓa wannan wasiyar halaka ce duniya da lahira.
Subhanallah.
Domin manzon Allah ne da kanshi ya ce su ne kawai in an bi su ba za a ɓata ba har abada. Da haka idan wannan al'ummar suna so ta dawo daga ɓatan da take, wannan ƙuncin da ake ciki, wannan talaucin da ake ciki, wannan masifun da ake ciki, wannan kashe-kashen da ake ciki, wannan cututtukan da ake ciki, wannan bala'o'in da ake ciki, wannan ruɗewar da ake ciki, Duk waɗannan ƙunci da bala'in da masifun da al'ummar nan take ciki, idan bata dawo ga wasiyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, to za a dawwama a cikinta. Babu kuma ranar gushewarta. Mafita ga wannan al'ummar shine ta koma ta yi riƙo da wasiyar da manzon Allah ya yi. Wasiya ba wai irin ta manzon Allah ba, wasiya ta mutane irina, irinka, irinki, irin mutane ordinary da nassin Alƙur'ani haramun ne a saɓa wasiya.
Alƙur'ani ya kawo.
Idan mutum kafin ya bar duniya ya bar wasici, wajibi ne a cika mishi wannan wasici ɗin. Illa akwai waɗansu ƴan istisna'at daban-daban cewa kada ya wuce kaza in a kuɗi ne da kaza da kaza da kaza, kada kuma ya saɓa wa shari'a.
Sosai sosai.
To mu ma kenan Ubangiji ya ce wajibi ne a cika wasiyar da muka bari, ina ga wasiyar da shine mai halattawa shine mai haramtawa, manzo sallallahu alaihi wa sallama. Shi Allah ke gaya ce kaza halal ne, ce kaza haramun ne, shine jakadan Allah, shine hasken wannan al'ummar, shine shiryarta, shine siratal mustaqim ɗinta, shine dacewarta. Shine yau zai bar wasiya wannan al'ummar ta dayya'a ta, ta wulaƙanta ta, ta tozarta ta, ta watsar da ita, ta share ta, ta ajiye ta a gefe, sannan kuma ta ruɗi kanta ta ce wai tana so ta ga daidai? Kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka kiran da muke ga al'umma, al'umma su dawo wa wasiyar da manzon Allah ya yi, ba ganin dama ne, dole ne a bi wasiyar manzon Allah domin al'ummar tashi ce, shi ke da wannan al'ummar.
Gaske ne.
Da haka dole ne a zartar da wasiyar manzon Allah in kana son zama lafiya duniya da lahirarka. Amma wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, wanda ya so kuma zai iya bijirewa, wannan ruwan shi. Amma dai haƙƙi a sanar da al'umma manzon nan bai bar wannan duniyar ba a irin wannan rana ta 20 da watan ga 8 ga watan Safar, hijiran manzon Allah ta 11, bai bar wannan duniyar ba sai da ya shirya wannan al'ummar komai nata, wanda ba za ta karkace ba, ba za ta shiga ruɗu ba da hayaniya ba, ba mai tozarta ta, ba mai ƙasƙantar da ita, sai da ta akan layi ɗoɗar har zuwa aljanna. Sai da ya tanadar mana komai, ya ce ga abin da za mu riƙe wanda za su ci gaba da shiryar da mu bayan shi har ranar tashin alkiyama. Soyayyar da manzo Allah ke wannan al'umma bai bar mu haka kara zube ba, ya ce ku je ku tsara kanku al'amari. Wannan hauka ne, wannan tunani ɗin toshewar basira ce. Irin wannan manzon mai kaifin fiɗina, mai hikima da basira da Allah ya yabe shi da kulƙin azim, a ce wai ya zo ya gama shan wannan wahalar ya gina wannan al'ummar, amma wai ya tafi ya bar ta kara zube, ita za ta kula da kanta. Yaushe ta san kan nata? Wannan al'ummar tata in ta san kan nata aka yi ta turo mata annabawa? Wannan al'ummar in ta fahimci kanta za ta iya tsara kanta wani abu, me hikima da falsafar turo annabawan kenan?
Babu.
A ce wai manzon Allah shugaban annabawan ma shugaban manzanni shine wai ya gama wannan gini da wahalar da ɗawainiyar, amma a ce wai ginin nasa ya tafi ya bar shi, ba bai sa mai kula da shi ba, bai sa mishi wani nizami ba, a'a, su al'umma su tsara kansu, al'amru shura bainahum wa iyyazu billah. A ƙarshe Malam Abdullahi, abin da nake so in rufe da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mutuwa, mutuwa ta shahada, mutuwa maɗaukakiya. Domin duk wani matsayi da Allah yake ba wasu annabawa ko waliyai, to sai da Allah ya ba wa manzon Allah irin wannan matsayin ko sama da shi. Mustahil wani Allah ya bashi matsayi ya zo mutuwa Allah ya bashi shahada. Babu mutuwar da tafi mutuwar shahada matsayi da isa da ɗaukaka da daraja a wurin Ubangiji. Da haka dole ne manzon Allah ya zamanto shi ma mutuwarsa ta shahada ce. Bal a cikin shahadar ma shahadarsa ita ce maɗaukakiyar shahada. Yanda Allah ya bashi mafificiyar al'umma, Allah ya bashi mafificin gari, Allah ya bashi mafificin masallaci, Allah ya bashi mafifitan ƴaƴa, Allah ya fifita matansa akan matan wasu, ya fifita sahabbansa nagartattu akan wasu, ya fifita komai nashi, hatta doki da takalmin da manzon Allah yake amfani da su, sai da Allah ya fifita su akan kowanne wanda ba su ba. Haka mutuwar manzon Allah, Allah ya fifita ta akan kowace irin mutuwa. Mafificiyar mutuwa ita ce mutuwar shahada. Manzon Allah shine shugaban shahidai. Manzon Allah mutuwar shahada yayi, kashe shi akai. Afa in mata aw qutila. Me sababin mutuwar tasa da kashe shi akai? Maganar tafi shahara a wurin ƴan uwa ahli sunna ita ce wata bayahudiya Ita ce ta sa mishi guba a cikin abincin shi a lokacin fatahu Khaibar, saboda ƙiyayyarta da an kashe ‘yan uwanta. Tun daga lokacin da ya ci wannan abincin da aka sa mishi wannan gubar da wannan bayahudiyar ta sa mishi, lokaci zuwa lokaci ciwon guban nan yake taso mishi, kuma shi ne ciwon gubar nan ya zama sababin me shahadarsa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan gubar da aka sa wa manzon Allah aka bashi a cikin abinci ya ci, a bisa ruwayar cewa wata bayahudiya ce. Abin da muke tambayar tarihi har yanzu bai ba mu amsa ba shine wace bayahudiya ce wannan? Menene sunanta? ‘Yar wace ƙabila ce? A wane gari take?
Lallai ni ma na so na yi tambaya ɗin, eh na'am.
Irin wannan shaksiyar, idan wacce ta kashe wanda ya kashe Imam Ali tarihi bai iya ɓoyuwa a wurin shi ba, idan matar da ta kashe Imam Hassan bata ɓoyu ba a tarihi, idan waɗanda suka kashe al-Imam Husaini ba su ɓoyu ba a tarihi, idan waɗanda suka yi sababin shahadar Sayyida Zahra ba su ɓoyu a tarihi ba, bai kamata a ce shugabansu gabaki ɗaya wanda ya yi sababin shahadarsa a ce wai tarihi ya jahilce shi ba.
Sosai.
Muna tambayar tarihi, wace bayahudiya ce wannan la'anatullahi alaiha? Wace bayahudiya ce, ‘yar wace ƙabila ce a cikin Yahudawan wacce ta zamanto ita ce sababin gubar da ta ba manzon Allah ta zamanto shahadarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Muna barranta daga wannan bayahudiya, tsinuwar Allah ta ƙara tabbata a gare ta da waɗanda suka taimaka mata wurin kawo gubar, da waɗanda suka taimaka mata wajen sarrafa gubar, da waɗanda suka taimaka mata wurin sa gubar a cikin abinci, da waɗanda suke goyon bayan ta sa gubar a cikin abinci, da waɗanda suke jin daɗi bayan ta sa gubar a cikin abinci, da masu mara mata baya tun daga na farkon su har zuwa na ƙarshe. Allah ta'ala ka tsine musu, Allah ta'ala ka shaida mun barranta daga gare su, waɗanda suka raba mu da mafi soyuwar mu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Karo na ƙarshe muna ƙara yi wannan al'ummar ta'aziyya na rashin wannan babban jakada, babban haske, shiriya gare mu, gata gare mu duniya da lahira manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna taya juna alhini, muna kuma wato ainihin ba wa kawukan mu haƙuri. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu cikin soyayyarsa da hidimarsa, ya ba mu ikon riƙo da iyalan gidansa da Alƙur'anin da wasiyyar da ya bar mana har ƙarshen rayuwarmu. Albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya ibn Abdullah, assalamu alaika ya ibn Amina, assalamu alaika ya sayyidi wa maulaya, alaika minni tahiyatan wa salama abadan ma baqitu wa baqiya al-layli wan nahar, wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratika ya sayyidi ya maulaya. Malam Abdullahi, ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu, in babu kuma sai mu yi insha Allah.
Na'am. To insha Allahu ƴan uwa, afuwan amin a gafarce ni, yau ban saka number waya ba, amma dai zan karanta, duk wanda za su kira sai su ma malam tambaya sai su masa. Number waya ita ce 08101234648, ita ce number wayar da za a kira kai tsaye, amma ga ta nan zan sa cikin abun nan, duk wanda za su kira sai su kira saboda yi ma malam tambaya, saboda wannan maudu'i ya shafi ɗaukacin dukkan al'umma, saboda abu ne na tada hankali, abu ne wanda yake da tashin hankali a ce wannan al'umma har a samu wata bayahudiya wadda za ta yi ma musulmi ko ta raba al'umman musulmi da mafi soyuwa gare mu, a ce yau ta raba mu da manzon rahama. Abun yana da tashin hankali. Wannan bayahudiya Allah ka la'ance ta kamar yadda su malam suka faɗa. Kuma alal haƙiƙa wannan maudu'i yana da muhimmanci al'umma su san dama ƙa'ida, to dole ne ya zamanto kayi baƙin ciki da baƙin cikinsa, kayi farin ciki da farin cikinsa, kamar yadda muke taron maulidi, ana nan ana ta shirye-shirye don taron ranar haihuwar fiyayyen halitta, jakadan Allah, wanda ya kasance shi dan shi ne mun ka zama mutane, har muka iya rayuwa, har muka san ƴanci, har muka san muka dogara da kanmu. To alal haƙiƙa, kamar yadda su malam suka ambata, insha Allahu ni dai tambayar da nake da ita kafin masu kira su kira, saboda network ɗin nan a ɗayan wayar ya abun nan.
To insha Allahu ni ina da tambaya, akramakallahu.
Na'am, tafaddal.
Game da abin da ya shafi ɗuran da aka ma ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, saboda ni gare ni kamar rashin ladabi ne a ce manzon Allah ya ce ga a masa abu a masa. Na cewa ko mahaifin mutum ya ce ga yayi abu yayi, to gaskiyar magana kamar ana jingina shi wannan ɗan kamar ya yi rashin mutunci ko ya saɓa ma mahaifinsa. Balle a ce manzon Allah ya ce gar a bashi, kuma meye da su na cewa dole sai sun bashi guba, miyan masu na cewa lallai dole sai sun bashi guba? Ko
To, ita maganar bashi guba, kamar yadda ya zo a cikin littattafansu cewa babban malami As-Salihu Shami a cikin littafin Subulul Huda war Rashad fi Sirati Khairul Ibad, kamar yadda ya zo Imamul Waqidi ya kawo a cikin Al-Maghazi, a cikin As-Sahih min As-Sirati, duka sun kawo cewa wata bayahudiya ce, wanda shine muka ce muna tambayar tarihi wannan wace bayahudiya ce, sunanta da ƙabilarta, don mu riƙa tsine mata da sunanta, mu riƙa la'antarta, kamar yadda la'antar maƙiyan manzo da iyalan gidansa sunna ce ta Allah da manzo. Amma ruwayoyin da suka zo a cikin Bukhari da Muslim da Sunan Ahmad bin Hanbal duka sun yi magana ne akan cewa ita Ummul Mu'minin Aisha ta ce sun ɗura wa manzon Allah magani, sun ɗura mishi magani bayan ya nuna baya so kada a yi mishi. Ba wai a wurin ka ba kurum Malam Abdullahi, a wurin duk mai hankali, a wurin duk lafiyayyen ƙwaƙwalwa, a wurin wanda ya san wane ne manzon Allah. Manzon Allah ko da ido ya ƙifta ya yi maka alama hani, ya kamata ka hannu, ballantana har ta kai ga ishara, sallallahu alaihi wa sallam. Da haka lallai kuskure ne babba a ce manzon Allah ya yi hani wani ya ƙi hannuwa. Babu dalili akan wannan, saboda manzon Allah ba mutum ba ne kamar kowa a irin wa'innan tasarrufat ɗin, baka ta'amali shi irin mu'amalar da zaka yi da Zaidu da Amr ba. Kana buƙatar ka san da wa kake mu'amala, kana mu'amala ne ta'ammuli da wanda wahayi ke saukar mishi. Shin isharar da ya ce baya son magani, kana tsammanin san ransa ne ko kuwa wahayi ne daga Ubangiji? Idan har ka yarda wahayi ne daga Ubangiji, to ka saɓa wahayi kenan. Me hukuncin wanda ya saɓa wahayi? Dan haka ba ƙadiyya ce ta kana ta'amali da ordinary mutum ba, ana ta'amali da wanda yake da alaƙa, yake da ittisali da Ubangiji maɗaukakin sarki. Faqaba qausain aw adna, manzon da ya tashi ya je har sama, ya zamanto tsakanin shi da Ubangiji, halarar Ubangiji babu shamaki. Yau shine kake tunanin cewa wai zafin ciwo ya sa hankalin shi ya gushe? Tawaya ce wannan, wanda manzon Allah wajibi ne a aƙida.
Afuwan, ƴan uwa kuna ta kira na waya. Afuwan, ba kira na waya ake yi ba, ana yin kira ne kai tsaye a jikin WhatsApp. Afuwan, ana ta kira ta waya. Afuwan. Ƴan uwa, ana kira ne ta WhatsApp, za ku sa number ta WhatsApp ɗinku, insha Allahu sai ku kira kai tsaye, ba kira ne ake a kai tsaye ba, ana kira ne jikin WhatsApp.
Ana ji na, Malam Abdullahi? Kamar network ɗinka ya ɗan ɗauke. Ƙila ko sai ka sauka ka dawo. Amma dai idan masu saurare suna ji na, lallai ba girmamawa ba ne ba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni wani kuma ya khalafa. Khalafa umarnin manzon Allah qat'an wannan ya saɓa nassin Alƙur'ani. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi, to ku riƙe shi, ku aikata. Duk abin da ya hana muku kuma ku hannu. Wannan bil itlaq, babu istisna'i a ciki. To da dogaro da wannan, babu yadda za a ce manzon Allah ya hana abu, ka ƙi, ka je ka aikata kai kuma, saboda ka dogara da wani abu daban wanda hankali ma ba zai yarda da shi ba.
Jikin WhatsApp ne.
Ka ce za ka siffanta ai manzon Allah Kamar a raziyatu yawmul khamis sun ce innahu la yahjur galabahul wajh, ciwo ne ya rinjaye shi, yana cikin sumbatun masu ciwo yake. Manzon Allah ya ɗaukaka daga wannan. Ba wata cuta da Allah zai jarabci manzon Allah har a ce wai yana yin magana bai san me yake faɗa ba. Subhanallah.
Subhanallah.
Auliya'ullahi ma ba sa irin wannan. Makusanta, balantana annabi, annabin ma manzo, manzon ma shugabansu. A ce shi ake siffantawa da wannan. A nan ana cewa wai ɗabi'a ce ta mara lafiya baya son magani. Kamar manzon Allah wa iyazu billah za a ce wai baya son a bashi magani. Bai kamata kwata-kwata wannan tasawurin da ya zo ƙwaƙwalwar mutane ɓatacce ne, ballantana har a yi gini a kan shi, wanda a kan shi ne za a saɓa wa nassin Alƙur'ani, ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Babu wani dalili akan wannan. Da haka kaɗa'an kuskure ne saɓa umarnin manzon Allah, bin umarnin manzon Allah wajibi ne. Wajibi ne, shine tsira duniya da lahira. Da haka lallai kurakurai aka yi wajen manzon Allah ya ce kada a bashi magani amma suka bayar.
Na'am.
Kuma sakamakon bayarwa ga abin da ya biyo baya.
Na'am. To
Ya nuna musu fushinsu, ɓacin ransa. Na'am.
Na'am. Na'am, akramakallahu, bayan ɗura masa magani a kaman a wace rana ne misali jikin ma'aiki ɗin ya yi tsanani har ya kai ga ya yi wafati ko ya yi shahada?
A ruwaya ta Ahlus sunna, ƴan uwanmu Ahlus sunna, manzon Allah ya bar duniya ranar Litinin ne. Ya bar wannan duniya ranar Litinin ne. Kaga in ka lissafa raziyatu yawmul khamis da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Alhamis a wannan rashin lafiyar tashi ya yi Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 3 tsakani kenan manzon Allah ya bar duniya.
Na'am.
Amma a ruwaya tafi inganta wurin manzon Allah ya bar duniya ranar Juma'a ne.
To afuwan malam, kaman
Kenan kwana ɗaya ne tsakani.
kaman al'ummar da kuma assalamu alaikum wa rahmatullah kola. To na'am, assalamu alaikum kola. Na'am, sai ka kashe kola, sai ka kashe sai kai magana. Assalamu alaikum kola. Barka da warhaka.
Wallahi. Ana ta maudu'i.
Na'am.
Sani Ahmad ne daga Potiskum Yobe.
Ok, daga Potiskum Sani Ahmad, barka da zuwa Malam Sani Ahmad. Kana tare da babban baƙonmu a Sheikh Sidi Bashir.
Ina gaisuwa, miƙa mun gaisuwa na.
Na'am. Na'am, Malam yana jin ka.
Ina gaida shi.
Na'am.
Ina gaida shi.
To Malam yana amsawa, Malam na jin ku.
Sai ina ansa sosai ma kuwa.
Miƙa mun gaisuwa na don Allah a taimaka.
A yana amsawa, Malam ya ce yana amsawa Malam Sani.
Shawara shi kenan.
To masha Allah. To insha Allah kaman za ku yi tambaya ne Malam Sani? Na'am. To insha Allah akramakallahu, kaman shi Malam Sani daga Potiskum ya kira ne don ya yi gaisuwa gare ku, ya ce yana gaisuwa sosai, yana gaisuwa. To
To ina amsawa insha Allah. Nagode.
Na'am. Akramakallahu, kuma sai ya zamanto kaman yadda na ɗauko na cewa yaushe ne kuma shi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam bayan ya yi wafati, yaushe ne aka binne shi a kaman misali a kabarinsa, kuma suwa suka binne shi, kuma suwa suka zo suka karɓi ta'aziyyarsa?
Malam Abdullahi, za mu shiga wani sabon maudu'in, lallai maudu'i ne mai zaman kanshi, amma a gurguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kwana 2 kafin a binne shi.
Na'am.
Sai da ya kwana 2 kafin a binne shi.
Na'am.
Sannan al'ummar da suke a wannan lokaci, wato sahabbansa a wannan lokaci, sun kasu kashi biyu. Kashi ɗaya sun tsaya domin ɗawainiya da shirye-shiryen yadda za a yi tajhizin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, irin su Amirul Mu'minin Alaihi salam, wanda shi ne jagoransu na wajen yi mishi jana'iza, wanka, dama duka ya bar wannan wasiyan, shi zai mishi wanka, shi zai shirya shi cikin likkafani, shi zai jagoranci binne shi da sauran abubuwa da ake wa mamaci idan ya rasu.
Na'am.
A daidai wannan lokacin kuma wasu daga ciki suna can Saƙifa, su kuma suna tsakanin Ansaru da Muhajirun, ana kace in ce ɗin wane ne zai zama halifa bayan manzon Allah.
Na'am, assalamu akramakallah, kafin a wuce nan, menene Saƙifa? Kuma su mutanen da suka je Saƙifa me suka je yi?
Saƙifa wuri ne na taro, wuri ne da ake taruwa domin yin meeting, kaman ka ce meeting hall.
Na'am.
To wannan gidan na Ubadata, Sa'ad bin Abi Ubadata, shi ne wajen meeting ɗin, shi ake cewa Saƙifa. A wannan wajen su Ansaru, shi Ansaru ne, Ansaru suka taru suna shirye-shiryen tun daga manzon Allah ya bar duniya, to yanzu ya kamata fa mu garinmu ne, mu muka yi musu kaza, muka ba su gona, muka ba su mata, muka ba su komai, mu muka ɗaure musu, muka ƙarfafe su, da aka kore su wurin mu suka zo, mu muka taimaka musu aka yi nasara a kaza, da haka ya kamata a ce a cikin mu ne wanda zai cigaba da jagorantar wannan al'umma ɗin.
Na'am.
A daidai wannan lokacin aka samu labarin, Muhajirun suka samu labarin ga Ansar abin da suke ƙullawa a wannan wajen Saƙifa, su kuma suka ɗunguma suma, wanda a cikin Muhajirun da suka tafi akwai Khalifa Abubakar, akwai Khalifa Umaru, suka tafi wajen wannan meeting ɗin na Ansaru, waɗanda ya zamanto a nan aka yi ta ce in ce, tafsirin shi yana da tsawo, Muhajirun su faɗa, Ansaru su faɗa, ƙarshe dai har aka yi abin da aka yi, ya zamanto an shugabantar da Khalifa Abubakar kamar yadda Khalifa Umar ya tabbatar. So wannan kenan, wasu su Khalifa Abubakar su Khalifa Umar suna can Saƙifa, wasu kuma suna can irin su Amirul Mu'minin wurin ɗawainiyan jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ƙauli na farko kenan. A wani ƙaulin kuma cikin maganganu da yawa wanda tafsirin su yana da tsawo, cewa shi kanshi Khalifa Abubakar da Khalifa Umar duk cikin su biyu babu wanda ya halarci sallar manzon Allah jana'izarsa, dukkaninsu.
Na'am.
Wato magana ce mufassala wanda ina faɗar ta ce a dunƙule ɗaliban ilimi, ko kuma in Allah ya sa mun ƙara samun lokaci ya zamanto maudu'i mustaƙil mai zaman kansa. Duka ruwayoyin da ake kawowa cewa sun sallaci jana'izar manzon Allah, za ka duba in ka bi sawunsu za ka ga duka ba su inganta ba.
Na'am, to Lallai shine nake son tambaya dama akramakallahu, saboda mu ma an karanta muna cewa bayan wafatinsa Sayyidina Abubakar ya zo, Sayyidina Umar ya zo, Sayyidina Usman ya zo, duka dai sun zo sun sallaci gawansa.
Dukkaninsu.
Sannan mala'iku sun zo kaza, duka dai an yi magana mai yawan gaske. To ban sani ba waɗannan ruwayoyin akramakallahu wadda mu dai an karantar da mu su akan haka aka aza mu cewa kaman su sun sallace sa. To kenan waɗannan ruwayoyi duka ba su inganta ba.
Duka ruwayoyin ba su inganta ba, wato da lokaci da mun bi tahalilin su, duka ba su inganta ba. Sannan akwai ruwayoyin da suke nuna kuma kishiyar haka, cewa ba sa nan aka yi jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am.
So sahabban manzon Allah abin da ya faru kenan, wasu sun samu tawfiƙi da dacewar halartar jana'izar manzon Allah, wasu kuma saboda wasu dalilai, kowa dalilan shi daban-daban, ba su samu halartar manzon Allah jana'izar manzon Allah ba. Wasu ba sa ganin sun yi tafiya, wasu ba su da lafiya, wasu suna can Saƙifa ana rigimar wa zai zamanto khalifa, aka yi jana'izar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice.
Na'am, ƴan uwa kuna ta Na'am. Na'am, yau dai an samu nan an samu wasu kuskure ga ƴan uwa masu sauraron mu da
Na'am. Network ɗin Malam Abdullahi yana da matsala kenan.
Kaman ya ɗauke.
Sai ya zama an kira. To insha Allahu kuma ba tare da kaman ɓata lokaci ba, saboda yanayin dare ya ɗan abun nan ya shiga, za mu miƙa tambaya ƙwara ɗaya ga su malam, sai ya zama sun muna addu'a, duk dai akan abin da ya shafi rashin halartar su sahabbai ɗin wurin ita jana'iza ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, na cewa kaman dama wata ƙa'ida ce in manzon Allah ya rasu wasu mutane su je can kaman hall ko wurin taro sai an naɗa halifa sannan su dawo, ko da ba su kaman misali ba su samu jana'izan ma'aiki ba. Wata sunna ce tuntuni ana yin ta ko a'a manzon Allah ne aka fara ta kansa? Kuma menene dalilin su na yin haka? Ko a'a manzon Allah ya ce su je su yi zaɓe ne, kamar misali manzon Allah bai zaɓa masu halifa ba bayansa, bai yi nuni bai yi ishara da halifancin wani ba daga cikinsu, ko Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman da dai shauran halifofin da sun ka biyo su baya, duka ba a yi ishara da wani daga cikinsu ba kafin wafatin ma'aiki ba.
Dalilai sun tabbata bayyanannu Shi'a da Sunna cewa manzon Allah a Gadir ya ayyana Amirul Mu'minin a matsayin halifa a bayan shi. Man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Wannan hadisi ne mutawatiri ko fauƙal mutawatir. Da haka sahabban nan ba su jahilci cewa manzon Allah ya bar musu khalifa wanda zai ci gaba da jagorantar su bayan baya nan ba. Sannan babu hikima manzon Allah a cikin huɗubarsa ta Gadir ya ce hal ballagtum, kuma ku ce bala, bayan kuma bai faɗa muku waye khalifa a bayansa ba. Ai bai isar ba kenan. Babu hikima ayar Alƙur'ani ta ce na'am.
To Afuwan malam, kaman to maganar da ake yi a cikin hadisai na cewa ya nuna Sayyidina Abubakar na cewa ya jagoranci al'umma sallah, shikenan ba nuni ba ne na halifanci ko saboda a lallai mu mun samu wannan karatun, afuwan.
Lallai cewa na farko cewar manzon Allah ya ce Khalifa Abubakar ya yi sallah lokacin ba shi da lafiya, wannan bai tabbata ba a tarihi. Wato ƙissa ce ƙirƙirarriya don a jingina mata wata martaba. Bai tabbata ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mu ɗauka ya tabbata, wannan ba shi da alaƙa da zama halifanci. Cewa je ka kai wa mutane sallah bai nufin je ka ka zama khalifan su bayan bana nan. Domin kafin Khalifa Abubakar manzon Allah ya sa shi ya sallah, akwai me Abdullahi ibn Ummul Maktum yana nan da rai. Manzon Allah lafiyar shi ƙalau, amma ya ce ka je kai wa mutane sallah. Me yasa ba a ɗauko shi ba? To mujarradin kurin da an ce in mun ɗauka tanazulan cewa ya ma tabbata manzon Allah ba shi da lafiya ya ce da Khalifa Abubakar je kai wa mutane sallah, wannan baya nuna cewa kuma ya zama khalifa a bayansa. Babu alaƙar yin sallah da khalifa. Wannan suna tahlilin ai sallah ita ce a azamu kaza da kaza da kaza, wannan bahasi ne mai zaman kansa, amma asalin maganar ma tukunna bata tabbata ba. Sannan in ta tabbatan kuma fardan, to kuma baya nuna cewa khalifanci ake nufi. Abubuwa ne mabambanta. Domin kaman a ce jagorancin al'umman nan da yake da mahimmancin gaske, abin da zai tsare sallah, ya tsare azumi, ya tsare zakka, ya tsare hajji, duk waɗannan abubuwan na addini abin da zai tsare su a ce wai manzon Allah bai faɗe shi ba. Manzon Allah da ya koya maka yadda zaka yi tsarki a bayan banɗaki, manzon Allah da ya koya maka yadda zaka yi bacci, manzon Allah da ya nuna maka yadda zaka ci abinci, amma a ce kuma bai nuna maka abin da zai kare addinin naka gabaki ɗaya ba, wannan ya saɓa manɗiki na hankali. Kamar mutum bai komai ba ne ba, mutum ya zo ya kashe kuɗinsa ya sai fili, komai na gidan a shigo mishi daga ƙasar waje, a yi gini ƙatoto hawa 10, a zuba kayan alatu komai daga ƙasar waje masu tsada na zinare da azurfa, a zuba kayan ƙyale komai, a zuba gida ya zama cikakke, an zuba shi komai. Shikenan kuma sai wanda ya yi wannan sai ya tafi ya bar gidan ba mai gadi ba mukulli, a buɗe, ta yanda dabba za ta iya shiga, kowa zai iya shiga, ba mai ce mishi dan me. Ba mai hankalin da zai yi wannan da kuɗinsa. Balantana manzon Allah da ya zo ya shekara 23 yana gina wannan al'ummar da tsada, tsada da ta kai an cire mishi haƙori, an zubar mishi da jinin shi mai albarka.
Amma a ce da ya gama wannan wahalar ta shekara 23, wai kuma ya ɗauki al'umma gabaki ɗaya bai faɗi wanda zai tsare ta ba, ya ci gaba da kula da ita, a'a sai ya ce ku tafi ku je ku zaɓa da kanku. Wannan tunani ne gurɓatacce. So firaran gudun wancan halifancin da saɓawa wasiyar manzon Allah shine tun farko ai tun yana gadon aka hana shi rubutun me? Rubutun lan tadillu ba'adi. Aka jingina mishi sumbatu wa iyazu billahi. Aka jingina mai cewa ciwo yake ciki. Aka hana shi dan an san me zai rubuta. Abin da ya ta faɗa, wannan wasiyar da ya ta faɗa muku shafawiyan, ita ce yanzu zai ƙara tabbatarwa yanzu a rubuce, ba wani sabon abu ba ne ba. Dan wasu zaka ji suna mugalada shi cewa to ai kenan manzon Allah akwai wani abu da bai isar ba. A'a, ya isar, abin da ya isar din ne yanzu yake so ya ƙara rubuta shi saboda yankan hujja.
Na'am.
Ba wani sabon abu ba ne ba. Kalmomi ne, wasu abubuwa ne dama ya sha faɗar su, yanzu kawai yana so su zamanto a rubuce ne, ba wai ƙari ba ne a cikin risalarsa. Da haka aka guje wannan aka tafi Saƙifa, wanda bahasi ne mun yi shi a wani zaman mu na Ashura, wanda yana da alaƙa da waɗanda suka yi wannan tun asali dama wannan hadafin ne ya shigo da su cikin musulunci. Saboda irin wannan ranar suka shiga cikin musulunci, suka zauna a cikin musulunci har don su samu irin wannan fursa ɗin kuma ta zo musu. Da haka aka bar naɗin manzon Allah, Allah da manzo, wanda ya yi a Gadir, aka hana shi rubutu, ya ce a tafi jeshi Osama aka ƙi tafiya, aka yi abin da aka yi duka, ana can ana wani rikicin don a cimma wannan manufa ɗin. Wannan ajandar ta asasi ita aka tabbatar a wannan rana a Saƙifa. Da haka mutane ala basiratin sun sani bayan da za a yi manzon Allah nan ya tafi ya bar wannan al'ummar kara zube. Manzon Allah bai bar wannan al'ummar kara zube ba, komai ya mata, ya shirya ta, ya jera ta, ya daidaita ta, ya saita ta. Ba abin da take nema kurin sai bi. Amma son zuciya da son rai da kuma neman duniya da shugabanci ya rufe wasu daga cikin wannan al'ummar ido, suka baddala, suka gayyara, suka saɓawa abin da manzon Allah ya barta shi, aka shigo da son rai da kurafat a cikin al'amura, har aka shiga cikin ruɗu da hayaniyar da ake ciki, aka sauka daga kan gwadaban da manzon Allah ya bar al'ummar nan akan ta. Aka yi saƙifa, aka yi abin da aka yi a Saƙifa. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru. Mutane suna sane, sun sani manzon Allah ya bar wa al'ummar nan komai, har da kalifanta, ya shirya mata komai, ya tanadar mata komai, ba wai bai bari ba, amma dalili na son ri'asa, hubbun ri'asa ta haifar da abin da ya faru a Saƙifa ya faru, ta kuma wannan sababin shi ya gayyara ya baddala. Kuma dama manzon Allah ya faɗa ya ce abin nan biyu ne kurin al'umma ba za ta ɓata ba in aka bi su, Alƙur'ani da Ahlul Bait. Tunda ko aka bar su, aka jingine su, aka ajiye su a gefe, to al'umma kuma ta shiga cikin ruɗu da hayaniya wanda muke cikin shi har yau, wanda muke fatan Allah ta'ala ya fitar da mu da bayyanar sahibul asr wa zaman, ajallahu ta'ala farjahu sharif.
To insha Allah yanzu sai su malam su muna addu'a saboda dare ya ɗan abun nan, sai su malam su je su huta insha Allah. Muna godiya sosai insha Allah masu bibiyan mu da kuma abun nan namu, muna ƙara buƙatuwa da ku na cewa a yi sharing ɗin wannan program da liking ɗinsa, yana da matuƙar amfani al'umma su san me ya faru da manzonsu a irin wannan lokaci, a irin wannan wata, wata na Safar. Insha Allah sai muna buƙatar su malam sai su cika mana da addu'a.
Eh, lallai yana da muhimmanci al'umma su san wannan. Ko masu cewa ƴan uwanmu da suke cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ko 9 ko 2 ko 1, ya kamata a ce ana raya wannan ranar. Rashin manzon Allah babban musifa ce da bai kamata a kau da kai daga kanta ba. Lallai yadda muke raya ranar haihuwarsa, mu farin ciki, mu murna, mu biki, mu bidiri, to lallai kan a wafatinsa kuma ya kamata shi ma al'umma ya zamanto tana tuna wannan musibar, tana tuna wannan rashin, saboda cewa ta rasa masoyinta na haƙiƙa, ta rasa macecinta na haƙiƙa, ta rasa gatanta na haƙiƙa. Wannan babban al'amari ne mai girman gaske. Muna roƙon Ubangiji Allah ya haɗa mu a cikin ladan wannan shafi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya albarkace shi. Malam Abdullahi da kuke ɗawainiya, Allah ya shiga cikin lamuranku. Allah ya haɗa mu a cikin ladan da masu bibiya da masu kawo gudunmawa da tallafinsu domin gudanuwa da tabbatar wannan risala ɗin. Allah ta'ala ya biya buƙatunmu, ya kare mu, ya cika mana burukanmu kyawawa na duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyyika al-hujja ibn al-Hasan salawatuka alaihi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a Waliyan wa hafiza wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'u fiha tawila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Malam Abdullahi, tashi lafiya.
To insha Allah muna godiya, Allah saka da alheri insha Allah.
Na gode.
To madalla. To insha Allah ƴan uwa masu sauraron mu masu girma, insha Allah sai mun ƙara haɗuwa da ku a ku zuwa ranar Juma'a. Za mu zo da wani babban shehi, shi ma zai yi bayani akan al'amarin da ya shafi wannan gagarumin biki da muke tunkara na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan gidan TV dama nasa ne, na al'ummar sani. To lallai za a mu nuna insha Allahu live, za a kawo malamai za su yi bayanin wane ne ma'aiki insha Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Muna godiya da sharing ɗin da kuke da liking ɗin da kuke muna. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah tashe mu lafiya. Assalamu alaikum.